Wato jama'a, mutane ne suke mun magana wai me yasa Ali Suwaga ka daina magana akan arewa, abubuwan da suke faruwa ko ɓangaren siyasa, kuma sannan wace jam'iyya zaka ce mana mu zaɓa ne? To a gaskiya ni a yanzu ban da wata jam'iyya da zan ce wani ya zaɓa wai ana tunanin za a samu sauƙi. In dai siyasa ce za a yi, ka je ka dangwala a yi zaɓe wani ya ci, to wallahi al'azim ni ban ga wanda wai idan ya ci zai kawo muku zaman lafiya a arewa ba. Babu shi, babu shi. Shi yasa ma ba zan faɗa ba. Kowaye kuma duk ɗan gwagwarmaya, duk ɗan iskan ɗan gwagwarmayan da ya fito ya ce muku zaɓuwa na muna ganin cewa idan aka zaɓe shi za a samu sauƙi, to na farko idan ba yana neman kuɗi ba, wawa ne, jahili ne, bai san komai akan siyasar duniya ba. Duk kiman mutum, duk darajar mutum, in dai za a yi zaɓe a ce shi za a zaɓa, da rantsa da girman Allah sai dai a yi leading da shi, ba dai ya yi leading da kansa ba. In dai a arewa ne fa, ba fa a wasu ƙasashen ba. To shi yasa wani lokaci mu fito mu ta ihu akan a zaɓuwa da sai da sai da muka daina. Kuma na biyu, masu wannan ihun, na farko tashin hankalin nan bai shafe su ba, bai shafi garin su ba, bai shafi iyayensu ba. Amma duk wanda tashin hankalin nan daga shekara 15 ya same sa, to wallahi al'azim ya ji an kira masa siyasa ma, idan yana da abu hannun shi sai ya maki wanda zai kira masa siyasa. Dan ni yanzu idan kana nema ka yi faɗa kawai ka zo ka ce min aluwa kake tunanin za a zaɓa yanzu a Najeriya, wallahi in baka yi wasa ba sai na mangare ka. Saboda duk wanda za a kawo ɗin kanwar ja ce. Yanda wancan ya zo yin mulki haka wannan, ba fa wai ina maganar Buhari ko Tinubu ko waye ba, ko waye ne kuke da shi in dai a arewa ne yanzu ku ce wai idan kuka zaɓe za ku samu sauƙi, wallahi ba a samun sauƙi. Sai dai a ɗan bar wani ɓangare a koma wani ɓangare. Idan kuma ya ce ba zai yi hakan ba, to ko za a yi ta rayuwarsa. Idan ba a kitsa an sauke sa ba, to za a sa masa fauzin ya je ya mutu. In kuma ya tabbatar ba haka ba, in kuma yana son ƙasarsa da danginsa ne saboda kar a tsane sa, to zai yi ritaya ne ya sauka ya bar mulkin. Amma in har mulkin ne a ransa, to wallahi sai dai ya ja baki ya shiru, ya shiru. In dai wa'annan shugabannin duniyar, wato American da Faransa ɗin, su za su dinga tsara mana yadda za mu yi, to wallahi arewa ba ya taɓa samun zaman lafiya ba. Shi yasa idan kana neman daƙiƙan mutum, jahilin mutum, wawan mutum, ɗan gwagwarmaya, ya fito ya kafe maka hoton wani ya ce maka zaɓe sa, ya ce maka zaɓe sa. Ni yanda za ku yi shawara na ma kar a yi zaɓen kawai. Wallahi kar ma a fito da wani ɗan kudu a ce ɗan kudu ne, wannan musulmi ne, a'a wannan musulun musulun ne, a'a wannan ɗan gari kaza ne, ku zaɓe sa. In dai siyasa ce, wallahi kawai ku zuba sarautar Allah ido, ku yi ta addu'a Allah ya kawo muku mafita. Shi ne kawai in dai a arewa ne. Amma in ba haka ba, da ku yi zaɓen da kar ku yi zaɓen, yanda aka ebi wancan shekarun haka za a tafiya da wannan shekarun. Yanda aka ci gaba da setup ɗin kashe-kashe haka za a ci gaba da kasaf ɗin kashe-kashe. Kowaye ko ya zo, kowaye ne, in dai siyasan nan ce, in dai tsarin turawan nan ne, wallahi haka zai ta tafiya. Shi yasa babu jahilin mutum, babu wawan mutum irin ɗan gwagwarmayar da zai dinga cewa ku zaɓuwa ne, ku zaɓuwa ne, ko kuma zaɓuwa ne za a samu zaman lafiya. To bai ma san me yake yi ba, bai ma san me yake yi ba. Duk kiman mutum, duk mutuncin mutum, ai ga Buhari nan lokacin da ya zo, wai kuna tunanin cewa Baba Buhari sauyawan da yi sauyawa ne yayi kawai saboda ya ji daɗin mulki? Kuna tunanin cewa lokacin da ya ci mulki ya sauya, lokacin wannan zaton da aka, da wannan zaton na gyara da shi ya shigo, da wannan zaton na kawo sauƙi da sauƙi a Najeriya da shi ya shigo, da wannan zaton na talaka ya sha jarmiya da shi ya shigo. Amma da ya ga za a kashe shi, ana neman rayuwarsa, da aka je aka tsara masa ko ka bari ko bi shiru kana kallon mu kai kaza kai kaza, in ba haka ba za ka yi ta rayuwarka, da ya zo ba shiru yayi ba. Duk wannan abin da kuke gani ana kashe-kashe nan da saninsa, kuma ya san za a yi. Kuma a yanzu da za a je a tarsasa masa sai ya faɗi waɗanda suka sa saboda dai tsira da rayuwarsa. To haka duk wanda za ku kawo mulki, duk wanda za ku kawo mulki, ba wai jam'iyyar APC ba ko NNPP ba ko waye, duk wanda za ku kawo wallahi dole sai ya yi baya in dai akan arewa ne. Saboda haka sai dai mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan masifun, Allah ya kawo mana canji ta inda ba mu zata ba. Amma wai ku yi tunanin cewa wai siyasa ce za ta canja muku, ta kawo muku zaman lafiya, a zaɓi wannan, a koma wannan jam'iyyar, a zo a haɗa a yi maja, jam'iyyar matasa ce, a wani dattijo ne, a wani ne ya yi kaza. Duk wanda ya zo in dai siyasar nan ce, yanda kuka ga Tinubu yana tafiya a tsarin mulkinsa akan arewa, Baba Buhari ya zo tafiya akan tsarin mulkinsa akan arewa, Goodluck ya zo tafiya akan tsarin mulkinsa akan arewa, haka duk wanda zai zo nan da shekara 100 in dai siyasar nan ce za a ta yi wacce muke gani, wallahi haka za a tafi. Sai dai a dakatar da wannan state din a koma wannan state din, a dakatar da Boko Haram a koma kidnapping, a dakatar da kidnapping a koma faɗan kabilanci, a dakatar da faɗan kabilanci a koma faɗan addini. Haka za a yi ta gara kanku.
Haka za a yi ta gara kanku, duk sai an karar da ku ga baki ɗaya kafin ku an kara ba ku da mamura, sannan kuma a zo a barkitar da ku. Saboda haka idan za mu tsaya matasa mu nemi canji, mu nemi sauyi, mu tsaya mu gina arewanmu, mu ceto arewanmu, mu kwato arewanmu a hannun wa'annan azzaluman shugabannin, mu kafa arewanmu, mu sa kawo adalci da mulki a mu matasa mu yi. Amma in dai ka ce wai siyasa ce zaka tsayawa, to wallahi yadda aka kashe iyayenmu aka tashi garuruwanmu, kai ma haka za a kashe iyayenka a tashi garuruwanmu. Yadda aka kashe ƙauyukanku, aka hana ku noma, aka je aka yi kidnapping ƴan uwanku, haka za a yi ta yi, haka za a yi ta tafiya. Ku rubuta ku ajiye, ba wai fata nake muku ba, hangena ne da nazari na akan siyasar Najeriya kawai.
Dole ne in ba wa musulmai namu na arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya haƙuri. Domin Allah, shi wannan pastor Mamman Mamman, abin da yake yi ba daidai ba ne. Constitutional ta ba wa kowa umarni ya yi addininsa. Murdi ba fada ba zagi. Abin takaici a nan shine shi wannan fasto Mamman Mamman ba wa'azi yake yi ba, domin Allah. Ba wa'azi yake yi ba ko kaɗan. Kalamansa, furcinsa da yake yi ba na kawo zaman lafiya ba ne. I can remember years back that in this country, both the Muslims and the Christians will live in peace and harmony. Why now?
Abin da za mu yi shine, ba sai wani malami ko wani pastor ya fito ya ce zai ba da haƙuri ba, ba matsala. Mu za mu yi ba da hakurin, za mu ba mu kowa haƙuri, no problem. But this is what we are going to do it. This one is not going to be a trend, it's going to be a movement. Za mu make sure cewa mun sanitizing arewa daga wannan matsalar da muke ciki. Abin da za mu yi shine, kowanne malami da kowanne pastor, ba mu hana kai wa'azi ba, kai wa'azin ka, you can preach anyhow you want to do, but you cannot in your preaching criticize any religion. You cannot in your preaching insult any religion. Christians za su daina addressing Muslims as yan ta'adda. Muslims za su daina addressing Christians as arna. We are going to make Arewa as peaceful as it's supposed to be.
Yan uwa, kamar yadda muka gani, wasu daga cikin Kiristoci masu hankali sun fito sun nemi sulhu da mu, kuma sun ba da haƙuri, sun nemi a yi zaman lafiya a tsakanin al'ummar Kiristoci da Musulmai na ƙasa baki ɗaya. To alhamdulillahi, mu dama ai fatan mu a zauna lafiya, kuma mu mutane ne masu son zaman lafiya. Idan ba ku manta ba, Musulmai da Kiristocin ƙasar nan baki ɗaya, a lokacin da Baban Chinedu ya fara da'awarsa yana against waɗannan mutane, sai da na fito na yi magana, na ce ina ganin abin da yake ba daidai ba ne, ko kuma a fahimta ta kamar siyasa ce abin da yake yi. Zai iya haifar da fitina ko kuma rashin fahimtar juna. Da yawa daga cikin musulman ne suka fara against ɗina, suna zage-zage, suna taɓaɓɓata mu, suna cewa ai ba ma kishin addini, abin da Baban Chinedu yake yayi daidai. To yanzu yaya abin ya kaya a ƙarshe? Kun ga abin da muke gudu dai still shine ya faru. Gudun kar a taɓa addinin wasu, su kuma idan sun tashi wuce haushin su, abin da muke matuƙar jin ciwo, darajar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba ma son a taɓa, ita ce za su taɓa. Kun gani kuma a ƙarshe waɗanda suka zazzage mu ɗin suka ce ba ma kishin addini, ja baya suka yi, mu suka bari da fitinar. Ƙarshe mu ne muka dawo muna jihadin ƙoƙarin kare ƙimar Allah da manzon Allah da aka taɓa, kuma har muke against wannan Pastor Lawali dan Mamman, wannan mai katan kan mai bakin iyaye, wanda ya zo ya taɓa Allah, ya fito na fito da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, kuna gani irin yadda abu yake faruwa. Idan mutum ya zo da abu, to ya kamata a tsaya a duba tunaninsa, wai me ya hango a kai, kuma menene manufarsa, menene alkhairin abin da ya zo da shi. Amma sai aka yi mana ca, sai muka ce to bari mu bari, idan gaskiya ne abin da muka zo da shi, Allah zai nuna aya. To alhamdulillah, tunda har an samu fahimtuwa da kansu, sun nuna har gaban hukuma za su je su yi rajista na wannan movement na ƙungiya da za su haɗa na zaman lafiya. Duk inda wani ya fito ya ɓatanci ga musulmai ko wani musulmi ya ɓatanci ga kiristanci domin neman fitina, to a ɗauki mataki a kansa. To alhamdulillahi, mu dama abin da muke so kenan, kowa ya zauna lafiya, muna kan ƙadamin zaman lafiya. Dan abin da aka koyar da mu kenan. Ba koyar da mu saba mu wasu addini ko kuma fitina da wasu ba, amma fa in an taɓa mu ba za mu bari ba. Wani fitinanne ko wani mai ji da kansa, mai bakin iyaye, wani hasararre ya zo ya ce zai zage mu, to ƙarya yake, sai mun ga ƙarshen sa. Duk kuma wanda yake da ja a kai, ba shi muke son ya fito ya kare shi ba, sai ya fito shi ya kare kansa akan abin da muka faɗi. Ƙarya muka yi masa ko ƙaga masa muka yi ko kwashari ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya.
Ça fait trop longtemps qu'on nous a menti.
Il y a toujours des églises et des mosquées. Il y en a tellement. Voilà. Nous sommes des enfants du soleil, des fils de Ra, d'Osiris et Isis, d'Horus, celui que vous appelez Jésus là.
‘Yan uwa musulmai masu kishin addinin musulunci, kun ga yadda wasu daga cikin kiristocin duniya suke ƙoƙarin cin zarafin addinin musulunci ta hanyar yayyaga littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala, Alƙur'ani mai girma, da kuma cinna masa wuta. Wanda wannan duk suna yi ne wai don su tunzura al'ummar musulmai rikici ya afku tsakanin kiristoci da musulmai, musamman a irin daidai wannan gaɓar ta wannan ƙadiyya da aka samu rashin fahimta ko kuma na wasu kiristoci da suke fito na fito da Allah Tabaraka wa Ta'ala, suke kushe da kuma zagi na addinin musulunci, suke ɓatanci a gare mu. Ka duba duk irin abin da suke na rashin zaman lafiya, amma idan sun je inda suke yaɗa da'awar bisharar su ta ƙarya ga mabiyansu, sai su dinga wallafa musu cewar addinin musulunci shine addini na rashin zaman lafiya, addini ne na kisa, addini ne na kashe-kashe da faɗa. Cewar idan ka zagi addinin musulunci ko ka yi ɓatanci ga Allah Subhanahu wataala ko ka zagi manzon Allah, a kashe ka, ka yarda, ko in ka bar addinin musulunci. Duk irin abubuwan da suke yaɗa musu na sharbuci da ƙarya da yaudara kenan, amma sun kasa ganewa. Kun san duk wanda Allah ya ɓatar da shi to ba zai taɓa dawowa ba, zai gane gaskiya ba, sai dai lokacin da Allah ya dawo da shi, sai wanda Allah ya so ya gane. Muna fatan Allah ka dawomar da mu akan gaskiya, ka bar mu da imanin mu duk rintsi, duk wahala, duk juyin duniya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa irin waɗannan abubuwan na kaskanci ga addinin musulunci muna gani suna yi, amma sai mu haƙuri mu kau da kanmu, saboda ɗauko shi ma a yi magana a kansa kamar yaɗa ɓarna ne. To amma wani abun dole in aka yi shi sai ka yi magana a kansa, sai ka magantu, saboda yayin da aka ƙyale su suna yi ɗin an yi shiru, sai suka kamar sun ci galaba ne, sun samu nasara. Ba san cewa a kullum su ne a ƙasa ba, su ne wulaƙantattu, su ne suke komawa baya, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya alƙawari ya ce shi zai tsare addininsa da kansa. Duk irin abin da za ku yi, wallahi ba za ku kai addinin musulunci ƙasa ba, ba za ku taɓa cin nasara ga addinin musulunci ba. Da irin yaudarar da kuke a media, da irin abin da kuke tallatawa na ƙarya, na shari da kuke yaɗawa bayan Allah, da kuke batattu kuke ƙoƙarin batar da su. Allah ka bar mu da imaninmu. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da duk irin ƙarfinka da ƙudurarka da iyawarka da ikonka, Allah kai kake tasarrufin al'amuranka. Allah ka gaggauta ɗaukan mummunan mataki, ka hallakar da waɗannan bayin naka da suke ƙoƙarin tozarta addininka ya Allah. Kai kake da ikon komai akan komai ya Allah. Allah ka kare musulunci da musulmai, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai. Allah ka tozarta kafirci da kafirai, ka rusa kafirci da kafirai. Dukkanin waɗanda suke son su kawo mana rashin zaman lafiya ya Allah, tsakanin musulmi ko kiristoci, Allah ka rusa su, ka rusa aniyarsu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. Al'ummar duniya baki ɗaya muna muku fatan alkhairi, musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, baki ɗaya muna cin arzikin manzon Allah. Ko ka yi imani da shi ko baka yi imani da shi ba, kana cin albarkacinsa. Mun gode wa Allah da ni'imar addinin musulunci da samun tabarruki da arziki da madadi da albarkacin ma'aiki. Godiya da jinjina da yabo su tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin Yesu Almasihu baki ɗaya. Idan ba ku manta ba ‘yan uwa, kamar yadda muka faro wallafa labari da kuma zurfafa bincike akan Fasto Lawali ɗan Mamman mai bisharar ƙarya. A wancan clip namu mun gaya muku asalin tarihinsa da kuma asalin ƙauyensu inda ya fito, da kuma shi wane ne, da kuma wace irin manufa yake so ya cimma na cin alwashi da ya yi na wulaƙanta addinin musulunci da musulmai. Kamar yadda muka ci alwashi muka ɗau alƙawarin sai mun rusa kariyarsa, sai kuma mun wulaƙanta shi a idon duniya, duniya ta tabbatar da shi wane ne. Ga takaitaccen tarihinsa da kuma hujjoji da muke bayarwa, idan shi ɗan halak ne ya fito ya kare kansa, ya yi defending kansa da hujjoji, ya kuma ƙaryata abin da muke faɗa. Kamar yadda muka gaya muku, ya baro ƙasar Nijar ya dawo Najeriya. A farko ya zo ya zauna cikin garin Abuja Anguwar da ake ce da ita Kabusa. Akwai wani mutumin garinsu da ya zo ya zauna a ƙarƙashinsa. Da farko yana turin ruwa, ɗan garuwa ne shi, yana samu da ƙyar, ya ci da ƙyar, ya sha da ƙyar. Sai wannan ɗan garin nasu ya ɗauko shi da nufin ya taimaka masa, ya zo ya ajiye shi a gidansa. A gidansa yake kwana, ya bashi ci, ya bashi sha, ya tufatar da shi, ya suturta shi, domin su taimaki rayuwarsu baki ɗaya. Sai ya damfare shi, ya yi masa butulci. Sana'a ce ta gwangwan yake yi, yana zama da shi a ƙarƙashinsa. Wata rana ya ajiye rigarsa, akwai kuɗi kimanin naira 40,000, sai ya zare su ya ajiye masa 10,000, ya gudu da 30. Aka yi kiran duniya, shi ya sallami kansa da kansa, ya kori kansa sakamakon zaluncin da ya yi da kuma abin kunya. Bayan ya tsallake, ya sake komawa wurin wani Alhaji Abdullahi Gemu, shi ma mutumin ƙasarsu ne wanda yana sana'a a cikin garin Abuja. Shi ma kuma sana'ar gwangwan yake yi. Wata rana shi ma ga irin cin zali da kuma cin amanar da ya masa. Kamar yadda kuke gani ina ɗora fuskokinsu, shi ya san su kuma bai isa ya gardama akan abin da muke faɗi ba. Idan har yana da ja, to ya fito ya kare kansa ya kuma ƙaryata abin da muke faɗi. Alhaji Abdullahi Gemu ya aminta da shi, ya kira shi wata rana saboda lalura ta kama shi ta rashin lafiyar matarsa. Sai ya kira shi a waya ya ce, "Lawali, ka je ka karɓi kuɗi a wuri kaza naira 250,000. Akwai mota scrap da aka yi ciniki, ka je ka ɗauko ta wacce ake yankawa," kamar da yadda normally sana'ar gwangwan jama'a sun sani. Ya ɗauki wannan kuɗi su ma ya sace su ya gudu da su. Aka yi mai kiran duniya, ya rufe wayarsa. Daga nan ya tsallake ya koma cikin garin Lagos. Bayan ya je Lagos, akwai unguwar da ake cewa Ableguwa. Ya samu wani fasto, bayan ya yarda yana bin sa, ya shigo da shi coci. A nan ya ɗauke kuɗi na wata mata da ake ce mata Maman Iyabo. Bayan ya sace kuɗin Maman Iyabo, ya tattara wayoyin fastoci da dama a nan. Da aka ritsa shi, akwai wani ɗan uwansa da ake kiransa da Abdurrahman, wanda kafin a shiga cocin, yayin da suke sauke kaya na wannan fasto da za a je kiɗe-kiɗe, ya haɗu da shi yake masa magana, sai ya nuna bai san shi ba baki ɗaya, wanda cikin gari guda suka fito. To sai bayan ta ɓaci, sai wannan ɗan uwan nasa ya gani. Ƙarshe shi ya zo ya belinsa a hannun 'yan sanda a station. Ya biya kuɗi, aka ƙwace wayoyin da ya sata, aka yi masa duka. Sunan anguwar Abuleguwa. A cikin Abuleguwa Church wannan al'amarin ya faru. Ga wanda yake son ya tabbatar, sai ya je ya bincika.
Ni isko shi suna jidda kaya, ni mishi magana ce bai san da ba ni wane ne ne. Awali iko na Allah, ko da murice yana dawo wanka, an gama shara. Ka gane ko an gama bebro abin nan da suka nake kiɗan nan na coci suna wani abun ganga. Ashe kai awali mutane irin fassan nan ka san an shiga su bara suna aje wayoyin su haka da abu. Kawai ka wani na ashe ka sata wayoyi da kuɗi. Kuɗi na ga ta 30,000 ne. Ka gane ko? Ana an ka ci shi ya ɗauka ce ba shi na ba, kuma an ka lalabe kowa sai an ka ga waya gare shi, an ka kira. Da an ka mashi waya kuɗi har ya san yadda ya sarrafa su ɓoye su. An ka kama shi nan sai sun ka ce ga asirin su domin saboda shi babban fasto shi suka shi wanda an gayyato. Wallahi wallahi an ka muka shi ga 'yan sanda, ni bin waɗannan kuɗi. Na rinse da Allah ni bin waɗannan kuɗi. Na rinse da Allah in yau awali huɗa daga hayyo har gobe har jibi awali sata shi ke, awali ɓarawo ne. Abubuwan shi iskokin shi na kuma kana ganin shi nan, kana ganin yana ta ƙasashen wajen nan ko babu inda yake da kasan dan yawo haka shi. Awali ɓarawo na, babu wani abin da suke ma hidima addini. Yana nan yana cewa za su riƙe share menene menene.
Kamar yadda na sa muku bayanin kuka ji, haka zalika za ku ji bayani daga bakinsa yayin da 'yan uwansa suke tuntuɓarsa akan irin abin da ya yi da kuma mutuwar Fasto Azaman Azaman.
Salamu alaikum mungiri. Kwana biyu ya aiki. A lawali na ce azama azama fa an azama gaban mala'iku. Saura kai kenan ko? Na ce da dawa yanzu saura lawali bururu. Saura lawali a murkushe.
Ba damuwa ba, Alhaji Dahiru. Inda mutuwa abin yin dariya ce, ana ga wannan ka da malamanka duk sun mutu. Kai bai kamata kai dariyar mutuwa ba. Shehin kawai guduma irin wannan mutuwa yi.
Kamar yadda kuma muka tabbatar muku duk abin da yake ya sani, kamar yadda 'yan uwansa suke masa magana yake cewa shi za a nuna wa kishin manzo, salati dubu nawa yake wa manzo. To kun ga idan bai san cewa Allah gaskiya ba ne, annabi gaskiya ne, me ya haɗa shi da salatin manzon Allah?
Lawali ina wani Alhaji Lawali, barka da yawa haƙuri. Kwana biyu. Kai kawai sai kai blocking ɗin nan ba na haba Lawali. Ai ba zan sake ma irin wannan comment ba a duniya tana gani.
Ai ya yaran da bai da kirki. Kai za ka ci ubanka, ni abokin wasan ka ne. Kai yanzu saboda tsabar rashin mutunci ya kai yanzu hanni za ka ma bura uba, hanni za ka turo man sako. Wai kai na mai kishin manzo, kai ka fi ni kishin manzo ne.
Salati dubu nawa muka yi ma manzo?
Wannan ya ajiye mummunan tarihi da aika-aika da kuma irin ta'asa ta duk mutumin da ya yi mu'amala da shi ko ya samu ya damƙi wayarsa, to lallai cikakken ɗan 419 ne. Komai tsaron account ɗinka yana iya ture kuɗinka baki ɗaya, ka yi hasararsu kuma zai zalunce ka. Kamar yadda muke jan kunne kuma muke kira ga musulmai da kiristoci baki ɗaya waɗanda suke ba shi amana su yarda da shi. Kun ji irin aikin abin da yake yi da kuma muryarsa, gashi muna tabbatar muku domin saƙo ya isa gare ku, ku tantance wannan muryarsa ce ko ba tasa ba ce, abubuwan da muka faɗa a kansa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ya fito ya ƙaryata.
Ka ringa cin mutuncin musulunci, muna ji muna gani muna raye. In bayan akwai abubuwa da yawa da ka ci amanar mu. Don dai ka san da sanin kuɗi na yana wurin ka 250,000. To wallahi tallahi zan zo ta mai mai in maka ka kotu akan wannan 250,000. Lokacin da ka amshi kuɗi na, ana canjin kuɗin sefa na dala 100, jika guda 600 ake canza ta naira. Jika guda 600 ake canza kenan. Kuɗi na yanzu wurin ka jika 420 ne kuɗi na a wurin ka. Zan zo in maka ka kotu a garin Yamai, sai ka biya ni jika na 420. Ta mai zan zo akan wannan cin mutuncin da kake mana. Ba zan yahi ma ba, wallahi tallahi lawali, wallahi tallahi lawali, ba zan yahi ma wannan kuɗin ba. Ba zan kai ka cikin social media in ci mutuncin ka yadda kake cin mutuncin mu. Mata na fa an ɗauke ta, ranta hannun Allah. Mun da ke zuwa asibiti za a je sabon UCI operation, ka zo ka lallaba ka mishi kuɗi na 250,000 ka gudu. Kuma kai kana ciya ba abin da a cikin musulunci sai ƙarya. Irin wanda ya cin wannan amana duk duniya akwai makarci irin shi.
Muna kira gare ka Fasto Lawali ɗan Mamman, kamar yadda ya zama maka abin mamaki har ka je kake leƙawa kana gani irin wulaƙantar da Fasto Azaman Azaman ya yi, kake zagayawa kana duba motarsa, to tabbas haka nan taka za ta zo maka bagatatan faja'atan fahum la yash'urun. Haka Allah ya faɗa. Sannan Fasto Azaman Azaman mutuwarsa idan bata zame muku ishara ba, to lallai taka za ta zama ishara ga sauran Kiristoci.
Sun tura ka kasan ka sun baro. Malam Al'awwali, akwai wuya ka daɗe duniya. Na ga wani kirim da kai wanda kake cewa in Allah Annabi Muhammadu in ya isa shi kaza kaza. Wallahi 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 bari in waɗa maka. Da ko kana gani wallahi ka sun kai ka sun baro, sai dai wanda Allah ya yi, Allah ya sauwaƙe malam Awwali.
Jira nake kawai lokacin yanzu. Ai ban yi masu ba. Na ce in ya isa ya yi.
Jama'a, kun ji yadda ya gina rayuwarsa kuma ya taso da rayuwarsa, wanda tun asali tun yana ƙarami, tun a cikin ƙasarsu ma a garinsu, lallai shahararren ɓarawo ne. Idan kuka duba za ku ga akwai wani faskaren sara na tabo a saman goshinsa, wanda shi ma wurin sata aka yi masa wannan aika-aika. Shi ya fito ya tabbatarwa da duniya cewar shi ba ɗan damfara ba ne, shi ba cikakken ɓarawo ba ne, shi ba ɗan 419 ba ne, ba kuma ɗan zamba cikin aminci ba ne. Yanzu irin waɗannan wulaƙantattun tsinannu masu bakin iyaye su za su zo su ci mutuncin addinin musulunci? Muna ganin su, muna kallon su, muna ji, kuma har a ce mu kau da kanmu. Jama'a, ku yi mana adalci. Idan al'amari ya taho, ku bari mu kare kanmu, mu kare darajar addinin musulunci. Barna ba ta da kaɗan. Ko yaya mutum ya zo yana yi, idan har ba a taka masa barki ba, to zai yi alfahari. Yanzu a tunaninsa waɗanda suka san shi ba za su iya wato gane shi ba, ko kuma a'a su faɗi sirrinsa, sakamakon ya zo yana buɗe idanu a duniya. Yanzu shi ya zama fasto, ya zama mai da'awar kiristanci saboda neman duniyarsa. Wannan hasara da ta ja ka ta kwaɗayin duniya, muna kira gare ka ka gane lallai ka saiwa kanka babbar hasara. Na farko, baka rabu da iyayenka lafiya ba. Na biyu, ka yi fito na fito da Allah. Na uku kuma, kana cuta da zaluntar bayan Allah, kana yaudararsu da sunan tallar addini. Yanzu masu bin kiristan, ko in ce Almasihu Yesu, dama haka ɗabi'arsu take, haka halinsu take. To idan ba haka ɗabi'ar ku take ba, ku fito ku baranta da shi, ku tabbatarwa da duniya wannan gurɓatacce ne a cikin ku. Allah ya sa mu dace.
To yanzu muna son mu san tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala suwa suka fi sanin girman malami.
A'a, 'yan ɗariƙa a dai nan wurin 'yan ɗariƙa sun yi. 'Yan ɗariƙa ba? A daidai nan wallahi sun yi. Ai mu ce daidai muna faɗi malam. A'a, mu haka muke ai. 'Yan ɗariƙa, ƙaramin malami ya rena babban malami bai yiwuwa.
To akaramakallah, raina malami sai suwa kenan?
Sai 'yan izala. Kwarai. Sai mu Ahlus sunna. Ƙaramin malami ya rena babban malami. Ko kana jin zan ji tsoron faɗi ne? Ko dan suna 'yan ɗariƙa sai in ƙi musu adalci? Bayan Allah ya ce wa idza qultum.
To maganar raina iyaye kuma fa?
A duk mun yi faɗa da uwayen mu nan da kuka ganin mu. Eh? Gaba da gaba na tsaya mun kai da babana.
Ai magana ta ƙare, duk wanda ya bi izala ai ya so wa ya bi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunanka daga na ke kiran mu?
Sunana Ibrahim Muhammad, ina kira daga nan Najeriya, Kano.
Bangaren
Tijjaniya.
Yawwa, Malam Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Malam na jin ka kansa, ya tambaya ni ko tsokaci?
A tambaya nake so in yi dan ina son fahimci karatun da aka yi.
To shikenan, muna jin ka.
Shin idan mutum ya ce yana sa zuciyarsa tana samun nutsuwa a ambaton manzon Allah, ya yi kuskure ko ya faɗi daidai?
Ya yi kuskure, ya saba wa nassin Qur'ani. Babu inda manzo Allah yake da ambato na zuciyarku take samun nutsuwa ko zuciyarku ta samu nutsuwa da ambato na. Sai dai ta abin da Qur'ani ya ce da ambatan Allah, to ambatan Allah wanda ya haɗu da ambatan manzo Allah a jiki kamar kalimatu shahada, wannan ba laifi ba ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wannan duk zikirullahi ne. To haka nan abin nan karanta hadisan manzo Allah shi ma zikirullahi ne. Domin ilimi yana daga cikin ma'anar zikiri shine ilimi.
Shi ne tambayan ba? Duk mutumin da yake samun nutsuwa wajen ambaton manzon Allah ko tuna manzon Allah, kuskure yake kuma akan bid'a yake ko?
A'a, ba da ambatan manzo Allah, Allah gabata malam, ba da ambatan Allah shine nace, amma ambatan Allah akwai wanda a cikinsa akwai ambatan manzon Allah kamar kalimatu shahada.
Ban da matsala da wancan duka. Tambaya na shine idan mutum yana samun nutsuwa da ambaton manzon Allah ko da tuna manzon Allah, kuskure yake kuma bid'a ne?
Ba inda nasi ya faɗa haka, yanzu kai muke bin bashin nasi, ina ne inda nasi ya ce ana samun nutsuwa da ambatan manzon Allah?
Tambaya nake, ni ne almajiri, kai ne malami. Malam, tambaya na kawai simple. Kuskure ne kuma bid'a ne samun nutsuwa a cikin ambaton manzon Allah ko kuma ba kuskure ba kawai?
Babu shi a nasi, duk abin da babu shi a nasi ayyinsa ba daidai ba ne.
Yawwa, shikenan, shukran, na gode, sai an jima.
To muna godiya. Yawwa. Bari mu je na gaba.
Da fatan kun ji abin da ya ce, wai da ambaton manzon Allah zuciya ba ta samun natsuwa, har ma ya yi faɗar haka laifi ne ko bid'a ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma mu je a cikin littafin su al-uqudud durriya mu ga waye Ibn Taymiyyah. Gashi, gashi. Ku taya ni karanta, suka ce iza ma zakarna haluhu wa sifatuhu kana haluna fi na'imi wa raudati. Idan ana ambata ma 'yan izala halayen Ibn Taymiyyah da siffofin Ibn Taymiyyah, to su ma sai nasu halaye su kasance a cikin ni'ima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yayin da 'yan izala suke kore dukkanin wata daraja da falala na manzon Allah, to a wannan kuma lokacin suke tabbatar ma Ibn Taymiyyah. Ɗan izala, an ɗora ka kan ƙiyayyar manzon Allah, an ce da kai sunna. Ɗan izala, an ɗora ka ruguza dukkanin wata daraja da falala na manzon Allah, an ce da kai tauhidi. Wannan shine kyakkyawan zaton da za mu yi muku. Kuna ƙin manzon Allah ba ku sani ba da sunan sunna, wallahi ƙiyayyar manzon Allah ce. To gashi ‘yan izala, idan ba ku sani ba shine idan an ce muku da ambaton manzon Allah zuciya ba ta samun natsuwa, to da ambaton Ibn Taymiyyah zuciya tana samun natsuwa, gashi nan a rubuce. A taƙaice abin da za mu faɗa muku ya ku wahabiyawa ‘yan izala, idan har kalimatu tauhidi ba za ta taɓa cikuwa ba sai da sunan manzon Allah a ciki. Kalmar tauhidi ba za ta taɓa cika ba sai da sunan manzon Allah a ciki. Haka tauhidin da kuke kuwa tauhidi tauhidi, wallahi tauhidi ba za ya cika ba sai da manzon Allah. So don haka ruguje darajar manzon Allah da kuke, an ɗora ku kan ƙiyayyar manzon Allah ne, ba ku sani ba. Ku dawo ku shiga taitayin ku, wallahi wannan ita ce nasiha.
Sahihu Muslim cewa wai duk wanda ya azumi na ranar Arafa, gashi nan za ka ga da ranar Arafa ta yi, za ka ga kowace ƙasa, kowane gari, ba sai wanda ya je aikin hajji ba, za ka ga duk an ɗauki wannan azumin. Kenan wai duk wanda ya yi shi an yafe mashi zunubi na gaba na shekara ɗaya da zunubi na baya na shekara ɗaya. Saboda haka kaga ya sheƙe aya ya yi abin da yake so tunda an yafe mashi. To ina tabbatar maka duk wanda ya karanta maka wannan hadisin kuma ka yadda, wallahi ya cuce ka, ya zalunce ka.
Hadisin manzon Allah ya ce, Da akwai wata ibada wace wannan ibada idan ka yi ta za a yafe ma zunubanka da ka yi da ma waɗanda ba ka yi ba na lokaci kaza. To sai malam ya ce wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. To yanzu sai mu shiga Alƙur'ani maga shin ba Alƙur'ani ba ne farkon wanda ya fara yafe zunubi wanda aka yi da wanda ma kafin a yi ba a yi shi ba ma? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahumma ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya ce an gafarta maka zunubanka waɗanda ka yi da ma waɗanda kafin ka yi su baka yi su ba. Alƙur'ani ne gashi. Yanzu wajen dan ba a ra'ayin hadisi, wajen a rusa hadisi sai a zo har Alƙur'ani a rusar ba a sani. Allah ya sa mu dace. Yanzu garin rusar da hadisin manzon Allah saboda ba a ra'ayin hadisi, sai a zo wajen rusar da wannan hadisi sai a zo ana ma ƙoƙarin rusar da addini gaba ɗaya ta hanyar saka shakku a cikin zukatan wasu daga cikin musulmi. To hadisi ya ce abu kaza, sai aka ce wannan abin kuskure ne, sai aka samu a Ƙur'ani ma Alƙur'ani shine farko wanda ya fara faɗar haka. To kenan kaga kenan idan wannan maganar ta hadisi kuskure ne, kenan Alƙur'anin ma shi ma yayi kuskure. To kaga an saka shakku a cikin zukatan wasu daga cikin musulmi. Sannan sai a kuma gina kata.